Rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Sannan ina muku barka da zuwa wannan channel tamu mai albarka, wato Imran Dex Trader Hausa, channel ɗin da aka gina ta domin koyar da ilimi na fannin DEX trading tun daga basics har zuwa advanced, sannan kuma da cryptocurrency da AI technology da decentralized finance da shauransu. Sannan wannan bidiyo da zan yi, zan yi shi ne akan abubuwa da suka shafi cryptocurrency, wato basic cryptocurrency da Hausa, abubuwa da ya kamata a ce sababbin shigowa cikin wannan harka tamu su sani, ko kuma wanda suke sha'awar shigowa wannan harka tamu su sani. Na farko, zan yi takaitaccen bayani akan menene shi cryptocurrency ɗin nan da ake nufi ma. Shi cryptocurrency yana nufin wani kuɗi ne wanda aka gina shi ta hanyar intanet, wanda ko gwamnati ko wata ƙungiya ko wani institutions ba shi da iko akan wannan kuɗi, wanda wannan kuɗi ya samo ne asali daga abin da ake cewa decentralized finance. Decentralized finance ma'amala ce wacce aka gina kuɗin a kanta, kamar babu wanda yake gudanar da wannan kuɗi, ko wani gwamnati ko wani institutions ko kuma wani kamfani. Wanda wannan kuɗi na cryptocurrency ya faro ne daga Bitcoin wanda aka ƙirƙira a 2009, wanda ya ƙirƙire shi ana kiran shi da Satoshi Nakamoto. Shi ne ya ƙirƙiri BTC kenan a 2009. Sannan BTC shine kuɗi na farko wanda aka fara ƙirƙira a fannin cryptocurrency, sannan ana amfani da shi wajen siyayya da siyarwa. Wanda yanzu haka shi BTC wasu ƙasashe da dama sun mallake shi a matsayin reserve, saboda abu ne wanda suke gani yana da future, ko kuma me yana ma kan future ɗin shi, tunda BTC abu ne na kullum da ake amfani da shi yau da kullum, kuma ba za a daina amfani da shi ba. Sannan kuma cryptocurrency da kuke gani ya ƙunshi abubuwa da dama. Akwai ɓangaren da ake cewa blockchain technology, akwai ɓangaren cryptocurrency, sannan kuma blockchain technology ya shafi su decentralized finance da su centralized finance. Kun gane? Sannan a gurguje zan yi bayani akan menene shi ma wai blockchain ɗin. Blockchain yana nufin wata sabuwar manhaja da aka gina, wacce an gina ta ne cikin gaskiya da amana da tsaro, wanda mai an gina ta ne dalilin adana dukkan wasu bayanai, wanda wannan bayanan sun haɗa da bayanai na kuɗi, da bayanai da suka shafi fannin lafiya, da bayanai da suka shafi fannin supply chain, da bayanai da suka shafi fannin voting, elections da shauransu. Sannan dukkan wani bayani da aka ƙirƙire shi akan blockchain, dukkan wani transactions da aka yi ko kuma wani abu da aka yi recording, ana ƙirƙirar wani kamar akwati, kamar block kenan, sai a sa wannan bayanan a ciki, wanda wannan bayanan ba wanda ya isa ya goge shi har abada. Ba zai taɓa yiwuwa a goge ba ko kuma a canja. Sannan wannan bayanan is immutable, kowa zai iya gani, sannan kuma kowa zai iya accessing ɗin shi ya taɓa shi. Kun gane? Sannan blockchain, sannan kuma mai bacin wannan transactions ɗin da aka sa akan block, sannan kuma idan aka kuma ƙirƙirar wani transactions ɗin ko kuma wani recording ɗin, sai a shi ma gina masa gida, sai a sa shi kamar block. Idan aka sa shi, sai a jera su su zama kamar sarƙa. Kun gane? Sai su zama kamar sarƙa, wannan yana bin wannan, wannan yana bin wannan, wannan yana bin wannan. Wannan shine ainihin dalilin da yasa ake cewa blockchain. Kun gane? Sannan blockchain tana da nau'ika kala kala. Akwai wacce ake cewa public blockchain, akwai wacce ake cewa hybrid blockchain, akwai kuma wacce ake cewa private blockchain. Public blockchain shine blockchain ɗin da aka ƙirƙire ta kowa zai iya amfani da ita, wanda kamar irin su BTC kowa zai iya transaction, sannan zai iya zuwa ya ɗora dApps, decentralized application, akan wa'innan blockchain ɗin, kamar su Ethereum, kamar su Sol, kamar su XRP da shauransu. Ita kuma private blockchain ita ce blockchain ɗin da aka ƙirƙire ta iya don a yi amfani da ita a wani kamfani ko wata gwamnati ko kuma wani institutions. Sannan wannan blockchain ɗin baka da ikon ka je ka ga bayanan da yake kanta ko kuma ka yi amfani da ita ta hanyar da kake so. Su ne kamar irin su Hyperledger da shauransu. Sannan akwai kuma hybrid blockchain, wacce ita kuma ta ƙunshi public, sannan ta kuma ƙunshi private. Kun gane? Shi yasa ake ce mata hybrid. Kun gane? Sannan kuma me wannan shine takaitaccen bayani akan blockchain. Shi kuma decentralized finance yana nufin wasu application ko wasu manhajoji da aka gina su akan blockchain.
Wanda wannan manhajojin suna zama ne kamar irin modern banking institutions, kamar irin bankuna da aka gina su na zamani wanda za a iya yin ma'amala ta cinikayya ba tare da wani a tsakiya ba. Su ne kamar su DEXs, kamar irin su stable coins da shauransu. Kun gane, su ne decentralized finance. Sai kuma decentralized exchange yana nufin kasuwannin da ake cinikayyar tsakanin wata wallet da wallet ba tare da wani a tsakani ba. Su ne kamar irin su Raydium, su Uniswap, su PancakeSwap, su SushiSwap da shauransu dai. Kun gane? Sai kuma ire-iren nau'ikan trading da muke da su. Wanda duk wanda ya shigo kasuwar crypto yana so ya ƙware, to ya kamata a ce a cikin wannan abubuwa guda huɗu da zan bayani, mutum ya ɗauki ɗaya ya ce zai yi amfani da shi, sannan kuma zai ƙware, kuma fatansa shine ya ƙware ɗin. Sannan kuma akwai shawarwari da zan bayar a taƙaice wanda in dai ka mai da hankali za ka ƙware akan wannan harkar kuma za ka yi nasara in sha Allah. Na farko, akwai abin da muke cewa centralized exchange, akwai kuma decentralized exchange. A ɓangaren centralized exchange muna da trading kala guda uku. Na farko akwai wanda ake ce mai spot trading, sannan akwai wanda ake ce masa future trading, sannan akwai wanda ake ce masa wannan arbitrage trading, sannan kuma akwai ma wanda su iya holding suke. To idan kana so ka ƙware ne a fannin centralized exchange, to ya kamata a ce ko dai ka ɗauki spot trading, wanda spot trading shine za ka je ka sai coins. Idan ka sai coins za ka sa stop loss, ka sa take profit, kana neman kamar 10%, 5%, 6%. Kun gane? Wanda wannan spot trading ɗin yana ɗauke ne da ilimi da ake buƙata kamar na fundamental analysis da kuma mai technical analysis, sannan kuma yana buƙatar risk management, trading psychology, sannan kuma kana buƙatar ka zama disciplined trader. Sannan kuma akwai kalar trading ɗin da muke wanda wannan shi kuma trading ɗin ana yin shi ne a irin su Binance, Bitget, Bybit, KuCoin, CoinEx, OKX da shauransu. Sannan akwai trading ɗin da muke ce masa future, shi ma is part of centralized exchange. Shi kuma ana yin analysis ne akan kamar abin da zai faru da wani crypto asset within a ce wani ɗan lokaci. Kun gane? Wanda shi yana amfani ne da leverage. Ka gane? Kamar yanzu a ce kana da $5, sai ka sai BTC da ita, sai ka sa leverage times 10, sai a ara maka kuɗi, sai ka sai wannan coins ɗin. Idan ya tashi za ka ci riba, a baka riba. Idan kuma aka samu akasin haka, ka yi asara. Kun gane? Shi ake cewa wannan future trading, wanda wannan shi kuma duk wanda yake so ya ƙware a wannan fannin yana da buƙatar ilimin technical analysis ne, ya mayar da technical analysis, ya mayar da hankali, ya san candlestick, ya san trading indicators, ya san volume, ya san price actions, ya san price actions, ya kuma san ya san kuma ya san price actions, ya san concept of smart money. Duk irin wannan abubuwan wanda su ne ya kamata a ce shi ma kuma trading ne wanda ake yin shi a Bybit, Bitget, KuCoin, CoinEx da shauransu. Kun gane? Sannan shi kuma yana da long, sannan yana da short, sannan yana da isolated margin, sannan yana da cross margin. Kun gane? Duk wannan zan yi muku bidiyo a kansa a hankali a hankali. Sannan akwai abin da ake cewa kuma arbitrage trading. Shi arbitrage trading me yake nufi? Abin da ake nufi da arbitrage trading shi shine kamar ka duba tsakanin MEXC Exchanger da kuma mai Binance. Sai ka ga a MEXC kamar a ce dollar, duk dollar ɗaya ana sayar da ita a MEXC 1,600, a Binance kuma tana 1,630. Sai ka siyo wannan dollar daga Binance, daga MEXC, sai ka turo ta Binance, sai ka siyar, sai ka ci ribar 30 30. Kamar ka ga Pi coins a misali a ce dala 3 ne a MEXC Global, a Binance kuma dala 3.5, to sai ka siyo a MEXC, sai ka turo shi Binance, sai ka siyar. Wanda wannan shi ma yana buƙatar ilimi kafin mutum ya zama arbitrage trader. Sai kuma DEX trading. Shi DEX trading shi ana yin trading ne da ake yin shi akan decentralized exchange kamar su Raydium, Uniswap, PancakeSwap da sauransu, wanda mai ana siyan coin tsakanin wallet da wallet ba tare da wani a tsakani ba, ba tare da mutum a tsakani ba. Wanda shi ma nau'ikan DEX trading yana da yawa. Akwai wanda ake cewa degen trade, akwai wanda ake cewa swing trade, akwai wanda ake cewa alpha trading, akwai wanda ake cewa low caps trading, akwai wanda ake cewa ma day trader, scalper da sauransu. Akwai positioning trading trader. Kun gane? Shi ma Kala kala ne. Sannan shi kuma ana yin shi ne a cikin wallet kamar irin su Phantom Wallet, EVM kenan, Ethereum Virtual Machine, kamar Solflare, kamar wannan Bitget Wallet, Trust Wallet da sauransu. Yanzu ku biyo ni a gurguje, zan nuna muku exchanger, sannan kuma zan nuna muku non-custodial wallet. Kun gane? Zan nuna muku CEX, sannan zan nuna muku non-custodial wallet, sannan da abubuwan da kake buƙata idan kana so ka ringa yin trading a CEX, sannan kuma da abubuwan da kake so ka buƙata idan kana yin trading a DEX. To, a gurguje, na farko, idan kana yin trading a CEX, kana buƙatar exchanger kamar Binance, kamar WEEX. Kaga yanzu ga WEEX ina da ita, kana buƙatar ta. Sannan kamar irin su MEXC Global, ga ta, ita ma kana buƙatar ta. Sannan kamar irin su CoinEx, kamar CoinW ma kana buƙatar wannan exchanger ɗin, saboda me? A nan ana yin spot trading. Kana buƙatar irin su KuCoin, kana buƙatar Binance, Bybit da Bitget. Kun gane? Sannan kuma idan kuma kana so ka yi ɓangaren DEX ne, kana buƙatar, na farko kana buƙatar DEX Screener, sannan na biyu kana buƙatar Telegram, sannan na uku kana buƙatar irin wannan Solflare, OKX wallet, kana buƙatar irin su Jupiter ɗin nan, kana buƙatar irin su Phantom Wallet, ga su na zazzagaye, irin su Solflare da shauransu. Sannan kuma abin da nake so ku daɗa sani na farko shine shi cryptocurrency da kuke gani da abin da ya shafi su DEXs ɗin nan da su CEX, Centralized Exchange. Na farko abu ne wanda yake ana asara saboda volatility. Ka sa a ranka ana asara. To amma me? Akwai abin da ake cewa risk management da kuma investment strategy da kuma trading plan. Kun gane? Ana asara. Sannan abu na biyu, ana iya scamming ɗinka ta yin amfani da ama kutse cikin wallet ɗinka ko a yi hacking ɗin exchanger ka. Sannan kuma mai kasuwanci ne da ba a aron kuɗi a zo a sa shi a cikin wannan kasuwanci. Sannan kuma me? Ba a zuwa a ɗauki wani kuɗi mai muhimmanci na amfani shi ma a sa shi. Sannan kuma kasuwanci ne da bai kamata ka fara ba in dai ba ka da hanyar da za ka samu capital ɗin da za ka yi investing a cikin wannan harka. Sannan abu na uku da nake so ku sani game da wannan harka, duk wanda yake so ya zama expert a kowane ɓangare, to dole sai ya ɗauki abu ɗaya ya ƙware a kansa. Yanzu kamar idan a DEX kake, sai ka ce to kai degen trade kake so, to za ka ƙware a degen trade, sai ka yi ta yin shi. Idan swing kake so, sai ka yi ta yi. Idan kuma ɓangaren spot ne, to sai ka ɗauki spot trading, sai ka ƙware akan fundamental analysis da technical analysis. Sannan kuma me? Idan ɓangaren future ne, sai ka ɗauki technical analysis ka ƙware a kansa sosai, za ka ci nasara. Idan arbitrage ne ma haka, sai ka haka. Idan holding ne, shi kuma holding ɗin coins kake so, dip kake siye, to sai ka ƙware a fundamental analysis, ka gane coins masu use case da utility, sai ka siye su kai holding for future use. Sannan wanda suke so su fara irin su spot trading, future trading, arbitrage da sauransu, suna buƙatar kayan aiki kamar irin su CoinGecko, su CoinEx, su CoinGecko, CoinMarketCap da sauransu. Su kuma masu DEX, na riga da na yi mentioning ɗin abin da ya kamata su yi. Sannan duk wanda yake da tambaya ya yi mini tambaya, ku yi mana tambaya abin da ba ku gane ba. Sannan kuma me? Duk wanda yake da wani abu wanda me yake so ya tambaye ni, ya yi min tambaya, zan amsa masa in sha Allahu. Sannan kuma idan ku sababbin zuwa ne, ku danna mana alamar liking, ku mana subscribing. Sannan saboda wannan channel, ka sa a ranka in dai ka bi a hankali, to in sha Allahu za ka koyi trading. Amma kar ka fara sa kuɗinka a trading har sai ka koyi abubuwan da suka dace. Allah ya sa mu dace. Na gode.